البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Taskar Allah sallallahu alaihi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatuttuka da ake gabatarwa a ƙarƙashin wannan gidauniya mai albarka, gidauniya ta Kafilatul Mahabba, wanda take ƙarƙashin jagorancin babban limamin Juma'a na ƙasa, Profesa Sheikh Ibrahim Makari. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwana. A ci gaba da gabatar da mahadarori, kamar yadda muka faɗa a majalisunmu da ya gabata cewa a wannan wata na Maulidi mai albarka za mu rinka kewayawa mu ziyarci malamai a zawuyoyi domin su ba mu gudunmawa a cikin rayuwa ta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To, kamar yadda masu kallo suke gani, yanzu haka muna babbar zawiya ta garin Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade a jihar Yobe. Muna tare da babban wakili na Khalifa, a Sheikh Ahmad Faidu, Sheikh Ahmad Jinjiri. Yau shine muka kawo mu ziyara ta farko a ƙarƙashin wannan ziyara ta kwanaki da za mu saurari wasu bayanai a cikin rayuwar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To, wannan shine ziyara ta farko. Insha Allah za mu saurari abin da malam zai ba mu tsaraba ciki a karan kun lasun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ‘yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai takadimi ya gabatar da dalilin wannan ziyara da kuma wannan jawabi da za mu gabatar a yanzu a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Ƙafilatul Mahabba, duba da cewa wata ne na Maulidi, watan Rabi'ul Awwal, kaga cewa to ya kamata mu ɗan juya akalar mu daga asalin maudu'in da muka saba tafiya a kai, mu dawo mu duba munasaba da wannan wata yake ɗauke da ita mai girma, mu yi bayani kaɗan akan musamman haihuwar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani yan uwa, wannan wata ne na Rabi'ul Awwal. Yau kuma muna kwana 14 a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, shekara ta 1244 bayan hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka yi wannan gabatarwa a taƙaice, za mu ɗan ba da tarihi ne kaɗan na haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da yake shi tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iri biyu ne. Akwai tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farkon halittar da Allah ya yi masa kafin zuwansa wannan duniya. Akwai kuma tarihinsa na haihuwarsa Wato zuwansa wannan duniya. To ba muna magana akan wancan janibi na farko, na farkon halitta da Allah ya masa, kamar da yake cewa: "Awwalu ma khalaqallahu ta'ala nuri, wa min nuri khalaqallahu kulla shay'in." Farkon abin da Allah ya fara halitta shine haske na. Manzo Allah ce da haske na ne Allah ya halicci dukkan komai. To duba da yanzu muna cikin munasaba ce ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu yi magana ne akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma zuwansa wannan duniya. To tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tarihi ne wanda yake mai faɗi, wanda ba zai iya yiwuwa a zama irin wannan takaitacce a ce an faɗe shi gaba ɗaya ko an faɗi akasarin abin da yake ƙunshe da shi ba. Sai dai za mu ɗan taɓa kaɗan, tunda yanzu halka ce ta farko, akwai sauran malamai da za su biyo baya da kuma bayanai da za mu ji daga wajen 'yan uwa wanda za su biyo baya insha Allah. To shi dai haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ne wanda dama tun kafin ya faru, tun kafin a haifi manzon Allah duniya ta sani, saboda akwai irhasat da yawa wanda Allah ya bayyana a wannan duniya da yake alamta cewa ita duniya za ta samu wani babban bakon da bata taɓa samun irinsa ba. Saboda haka Allah ya bayyana abubuwa da yawa kafin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, banda ma abin da ya faru na bisharori da Allah ya saukar a littattafan farko irin su Attaura da Linjila, da Allah yake yin bishara da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan alamomin annabtar farko ta yi indirasi, ta fara shafewa, babu ita ma, wanda suke da Attaura da Linjilan ma sun baddala littattafan, ba komai ne sahihi a cikinsa ba. To amma duk da haka, a makadamin zuwan manzan Allah wannan duniya, sai Allah yake bayyana wasu alamomi masu girma wanda yake nuna lalle duniya za ta yi wani babban bakon da bata taɓa samun irinsa ba. Shine wanda malaman tarihi suke ce masa irhasatun nubuwa, wato baƙin abubuwa wanda suka faru kafin bayyanar annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin wannan abin da za mu kawo, ina so ne wani tambihi kaɗan, abu ne wanda yake na sira, na tarihi. Su ko malaman sira ko ilimin sira wani fanni ne mai zaman kansa a cikin fannonin ilimin addinin Musulunci. Yadda kasa akwai fannin tafsiri da fannin fiqihu da fannin hadisi, to haka fannin sira ilimi ne mai zaman kansa. Kuma malaman wannan fanni suna da istilahin su da suke amfani da shi a wannan ɓangare nasu na sira, kamar yadda al'imamul Hafizul Iraki, wanda ya yi alfiya fi siratin nabawiya, yana da alfiyarsa da ya a cikin sira da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya faɗi wata ƙa'ida tasu ta malaman sira, yana cewa: "Wali ya'lami ɗalibu anna siyara tajma'u ma sahha wa ma qadun kira." Lalle ɗalibin ilimi wanda ya shigo fage na sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya kamata ya san wata. Yace lalle haƙiƙa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmil isnaini, game da azumin ranar Litinin. Aka ce: "Ya Rasulullahi, mun ga kana yawaita azumin Litinin, zai yi wuya Litinin ta zo ta shuɗe ba tare da ka azumce ta ba." Faƙala, sai manzo Allah ya ce: "Fihi wulidtu wa fihi unzila alai." Ya ce ai a cikin wannan yinin ne aka haife ni. Kaga wannan yana ba da hujja akan ran Litinin aka haifi manzon Allah. Ya ce kuma wa fihi unzila, a cikin wannan yini na Litinin aka saukar da Alkur'ani alayya, gare ni. Wani hadisi Imam Muslim ne ya rawaice shi. Ashe manzon Allah ya yi murna da ranar da aka haife shi, har yana azumtar wannan yinin, kuma bai gaya wa kowa ba, saboda kar ya nuna mana cewa wajibi ne ko farilla ne dole sai an bayyana murna na haihuwar manzon Allah. To amma mu mun ɗauke shi a matsayin wato mustahabbi ne ga dukkan musulmi ya bayyana murnarsa a daidai ranar da aka haifi manzon Allah. Shi manzon Allah azumi yayi, kuma bai ce kowa yayi ba, amma da aka tambaye shi me yasa kake yawaita azumin Litinin, sai ya ce: "Fihi wulidtu wa fihi unzila alai." A cikin wannan yinin aka haife ni, kuma a cikinsa aka saukar min da Alkur'ani. Kaga yana yi wa Allah godiya biyu: godiyar haihuwarsa da aka yi a wannan duniya da kuma godiyar saukar masa da Alkur'ani. Kamar yadda a wata ruwaya ya zo da lafazin cewa a Da aka tambaye shi game da azumin Litinin, sai ce zaka yawmun wulidtu fi, ya ce ai wannan yini ne da aka haife ni a cikinsa. Kaga an samu hadisai mabambantan lafazi wanda amma gayarsu da ishararsu suna nuni ne ga manzo Allah yana murna da farin ciki da ranar da aka haife shi. Wala khilafa fi kauni maulidi sallallahu alaihi wasallam yawmal isnain bi Makkatal Mukarrama amal fil. Sannan mun koma baya, waiwaye adan tafiya, babu saɓani a dukkan malaman tarihi cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ranar Litinin a garin Makka al-Mukarrama, a bar girmamawa, amal fili, kuma a shekarar da aka yi waƙi'a nan ta Ashabul Fili. Wannan babu saɓani a dukkan malaman musulunci. Ran Litinin aka haife shi kamar yadda wancan hadisi da Imam Muslim ya rawaita ya tabbatar. Sannan kuma a shekarar amul fili ne. To abin da yake tabbatar mana da shekarar amul fili ne, an rawaito daga wani sahabi abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sa'an manzon Allah a haihuwa ta wannan duniya, domin an rawaito daga Qaisu ibnu Makhrama radiyallahu anhu qala, yana cewa wulidtu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amal fili. Yace ni ɗin nan da kuke gani na, an haife ni tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekarar giwa. Kaga sa'an manzon Allah ne a zuwa duniya, ba a halitta ba. Ina fata an gane. Yace an haife mu tare da manzon Allah a shekara ɗaya, ita ce amal fili. Wannan hadisi rawahul Baihaqi, Imamu Baihaqi ne ya rawaice shi. Sannan wa aksaru ahli siyar, mafi yawan malaman sira su kuma, mafi yawa ba duka ba, akwai saɓani, amma dai akasarinsu sun tafi ala annahu sallallahu alaihi wasallama wulida yawma sani ashara min Rabi'il Awwal. Batun a watan Rabi'ul Awwal yawanci babu saɓani, batun ranar Litinin babu saɓani, amma kwanaki na watan Rabi'ul Awwal da aka haifi manzon Allah shine aka samu saɓani a wajen malaman sira. To amma akasarin malaman tarihi na musulunci sun tafi akan cewa an haife shi ne a ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ba'da hadisatil fili, bayan waƙi'an nan ta Ashabul Fili wanda Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani. A wani ƙauli aka ce bi 50 yawman, da kwana 50 bayan an halakar da Abrahata wanda ya zo da giwa zai rushe ɗakin Ka'aba. Bayan wannan ya faru da kwana 50, a ƙauli na farko aka ce aka haifi manzan Allah. Ƙala Ibnu Abdulbar, Ibnu Abdulbarri ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman tarihin addinin musulunci. Shi a nasa ƙaunin ya ce wuli da sallallahu alaihi wasallama ba da ƙudumil fili bishari. Ya ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan gabatowar giwayen nan da Abraha ya zo da su da rushe Ka'aba. Allah ya hallaka su bayan wannan waƙi'a bisharin da wata guda. Ina fata an gane. Wakila aka ce bi 40 yawman, kwana 40. Wakila aka ce bi 50 yawman, kwana 50. To duka waɗannan faɗuɗuwan gaba ɗaya idan ka dunkule su kusan babu saɓani. Idan an ce wata ɗaya, da wanda ya ce kwana 50, da wanda ya ce kwana 40, in kaɗa gaba ɗaya dai ai ba za a ce ya kai wata 2 ba, ko? Duk dai za a ce wata ɗaya ne. Yawwa, da kwana 50 ɗin, da kwana 40 ɗin, da wata guda ɗin, kamar ƙaunin Ibn Abdulbarr, duk dai ba wanda zai ce ai ya kai wata 2. To kaga saɓanin ba wani mai faɗi ba ne. Waƙad waƙa hina maulidihi sallallahu alaihi wasallama ahdasun wa irhasat. Haƙiƙa akwai wasu abubuwa kamar da muka a farko da suka faru da kuma wasu khawariqul adat daidai lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan abubuwa suna da yawan gaske, sujjilat fi siratin nabawiyya, amma ana nan wato an rubuce su gaba ɗaya a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.